اقرأ اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
Allah ya umarci manzansa da ya isar da saƙon musulunci ga kowa da kowa.
Ku buɗe ƙofa domin duniya ta ji sautinmu.
الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل wallahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallah bukratan wa asila. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuhu, a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Alwilaya TV Hausa, wanda ake gabatar da wannan shiri mai albarka, wanda a satin da ya gabata mun gabatar da bayani, ana cikin bayani akan tsarkin nasabar Annabi alaihi salatu wassalam, wanda kuma da izinin Allah yanzu za mu ɗora akan inda muka tsaya. A karatunmu na baya mun yi bayani akan wato ita ma'anar kalmar nasaba a istilahi na Larabawa da kuma yaren malamai, wanda har muka zo kan hadisin da Imam al-Bukhari ya ruwaita na 3557, inda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa bu'istu min khairi qurun bani adam qarnan fa qarnan hatta kuntu min al-qarni alladhi kuntu min. To da izinin Allah za mu ɗora a kawo bayanai daga bakin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam akan tsarkin nasabarsa. Hikimar, idan muka ji bayanin da Annabi da kansa yake faɗa tsarkin nasabarsa, to sai mu ji kuma wai suwaye a cikin nasabar nan da aka ji Annabi yana ta bayanin su, to kuma sai mu ji su suwaye a cikin nasabar nan da Annabi ya ta faɗa tsarkin nasabarsa, tsarkin nasabarsa. To lallai za mu ƙara gasgata ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ba wanda ya fi shi tsarkin nasaba. Kuma duk abin da Annabi ke faɗa a cikin wannan ba za a yi masa a kallon yana faɗarsa da alfahari ba, sai dai yana faɗa a cikin babin tahaddusi da ni'imar Allah, irin yadda Ubangiji ke cewa amma bi ni'imati rabbika fahaddis, yayin da ne maka ni'ima to ka zantar. Dan ita ni'ima ma Ubangiji har narko zai yi in baka zantar ba. Yace wa amma bi ni'imati rabbika fahaddis, amma idan Ubangijin ka yi maka ni'ima fahaddis, to zantar da ita. Ya za ka zantar da ni'imar nan da Ubangiji yi maka? Shine ka dinga faɗa Allah ya mun kaza, amma da tsarkakakkiyar niyya. Har ma ya ce la tus'alunna yawma idhin anin na'im, lallai Ubangiji zai tambaye ku ran alkiyama a bisa ni'imomin da ya muku. To ashe in ma har mutum an masa ni'ima bai faɗa ba, to zai zama narko. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama za a ji yana faɗa tsarkin nasabarsa, ba yana nufin yana kaskantar da wani ba. Kowa ya san ɗabi'un Annabi. Annabi alaihi salatu wassalam baya kaskantar da wani kuma baya ɗaga kansa. Duk abin da ya faɗa Ubangiji ne ya ce ya faɗa, in huwa illa wahayin yuha. Hadisi na gaba shine hadisin da Imam al-Baihaqi ya fitar da shi a cikin Dalailun Nubuwa, Tirmizi ya fitar da shi kuma yake cewa, ya fitar da shi a cikin Sunan, yake cewa hasani ne. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha khalaqal khalqa, haƙiƙa Ubangiji ya halicci halitta, faja'alani min khairihim min khairi qarnihim, sai Allah sai sanya ni duk halittar nan ta Ubangiji gaba ɗaya. To akwai wayansu da Allah ya zaɓa masu alkhairi fiyayyu a cikin, to sai ya sa ni a cikin wannan fiyayyu. Fiyayyu da Allah ya zaɓa a halittarsa ya ɗaukake su, to da ni a cikinsu. Shine ma'anar hadisin. Summa takhayyara alqaba'ila, da aka zo kan ƙabilu sai Ubangiji sai ya zaɓu, akwai ƙabila ƙabila ƙabila, to sai ya zaɓu wasu ƙabilu sun fi wasu. To ƙabilun da aka zaɓa ɗin nan sun fi wasu, ya ce faja'alni min khairi ƙabilatin, sai ya sanya ni a cikin mafi alkhairin ƙabila.
An yi kabila kaza, an yi kabila kaza, an yi kabila kaza, an duk kabilun duniya an ka haɗa su, to sai Allah sai ya zaɓi wasu 'yan tsirari a cikin su wanda su suka fi daraja. To da Allah ya zaɓi 'yan tsirarin kabilun nan ya ware su daban, sai Annabi ya ce to a cikin wa'annan na daban ɗin, to kabilan mu ta fi ta kowa, tamu kabilar. To sai Allah sai ya sanya ni a cikin fiyayyar kabilar dukkan kabilun 'yan adam. Summa tahayyara biyuta. To bayan an zaɓi ƙabilar Annabi, shine ƙabilar Larabawa. To ai Larabawan in mun zo za mu gani Larabawan Ƙuraishu gida 12 ne, da gidan wani, da gidan wani, da gidan wani. To shine sai Annabi ka cewa to a cikin ƙabilar tamu ma an yi gida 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 gida. To Allah ya zaɓa a cikin gidajen, faja'alani min khairi biyutihim, sai ya sanya ni a bisa mafifiyayyin gidajensu. Gidanmu ya fi gidansu kowa daraja, gidanmu ya fi gidansu kowa ɗaukaka. Ba wani gida mai girma, mai falala, mai fifiko a cikin gidajen ƙabilu wanda Allah ya zaɓa ɗin, banda sauran da ba a zaɓa ba, wanda aka zaɓa ɗin, to a cikin kowane gida gidan sa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya fi na kowa. Fa ana khairuhum nafsan, ni tun na fi sauran gidajen tsarkin rai. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wani gida, ba wani mutum a wani gida da ya fi shi tsarkin rai. Wa khairuhum baitan, gidanmu kuma ya fi na kowa. Shi yasa Alƙali Iyad, Allah ƙara masa yadda, a Shifa ya kawo laqad ja'akum rasulun min anfusikum, haƙiƙa wani annabi na musamman, ma'aiki na musamman, ja'akum ya zo muku. Sai ce min anfusikum, daga cikinku aka ciro shi, ba wai baƙo aka kawo muku, daga cikinku aka ɗauko shi sai aka yi shi, sai kasance daga cikinku ne, ballantana ku ce ba daga cikinku ba ne, ba za ku bi shi ba. To sai ya ce wasu malamai sun karanta kamar Imam Ja'far Sadiq dan Muhammad al-Baqir dan Ali Zain al-Abidin, Allah ya kara musu yadda, yace shi yana karanta ta min anfasikum da fataha akan fa'i din. In ka ce min anfusikum, daga cikinku, in ka ce min anfasikum, mafi tsarkin ranku. Da haka duk wanda ka ɗauka to manzon Allah haka yake. In ka ce min anfusikum, daga cikin Laraba aka ciro shi. In ka ce min anfasikum, daga mafi tsarkin ranku ya ku ‘yan adam. Don haka Annabi ya fi kowane mutum tsarkin rai. Ba wani mutum da yake da wani daɗin rai ko wani kyan mu'amala ko wani tsarkin rai face daga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yake kwafa. Shi yasa malamai suke cewa ɗan adam yana samun suna ne dalilin ɗabi'a guda ɗaya. Wani zaka yayi suna, duniya ta san shi sakamakon ɗan damba ne kawai, jarumi ne a fagen dambe. Wani kuma zai yi suna a duniya sakamakon mawaƙi ne, mawaƙi ne ya iya waƙa, duniya ta san shi. Wani kuma ɗan rawa ne a fagen rawa kawai ya iya, ba ruwansa da waƙa. Wani kuma zaka same shi sadauki ne a fagen yaƙi, jarumi ne, amma wataƙila in ka zo ɓangaren haƙuri bai da haƙuri. Wani zaka same shi mai kyauta ne. To da abin da kaɗai ya suna kenan, amma ban da ma'aikin Allah. Ma'aiki alaihi salatu wassalam, duk wata ɗabi'a mai kyau in dai ɗan adam yana yin ta, kai har da wadda mala'iku suke, Annabi yana da ita. Kuma duk ɗabi'a da take kaskantar da ɗan adam, wadda ɗan adam bai kamata yi ta ba, Annabi baya yin ta, bai taɓa yin ta ba, bai taɓa kusantar ta ba. To don haka shine min anfasikum ɗin wadda Imam Ja'far Sadiq ya faɗa cewa mafi tsarkin nasabar ku shine ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan hadisi kamar da aka yi bayani yana nan a cikin Dalailun Nubuwa na Baihaqi, Tirmidhi yace hasani ne a cikin sunan nasa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin littafin Muslim sahihi, a cikin Kitabul Fada'ili, yake cewa Annabi ya ce inna Allah hastafa min waladi Ibrahima Isma'ila. Da aka ɗauki samfurin ɗan adam gaba ɗayansa, sai Allah sai ɗauki wa'annan, sai ɗauki wa'annan, sai ciro wa'annan daga cikin wa'annan. Bayan Annabi Adam ya sauko, ya haifa ɗa Annabi Shisu da sauran 'ya'yansa. Annabi Shisu shine kakan Annabi Idrisu, Annabi Idrisu shine kakan Annabi Nuhu, Annabi Nuhu shine kakan Annabi Ibrahimu. Amma kowanne akwai iyaye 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 da yawa a ciki. In muka zo za a gani in Allah yadda. Shi kuma Annabi Nuhu shine kakan Annabi Ibrahimu. Annabi Ibrahimu to shine Annabi yake faɗa sallallahu alaihi wasallama. Da aka zo kan ƴaƴan Annabi Ibrahimu ɗin, to sai aka zaɓi ƴaƴan Isma'ilu, dan Annabi Ibrahim ya haifi ƴaƴa biyu, shine Annabi Isma'ilu Da Annabi Ishaqa. Shine Allah yake faɗa a fadahikat fabashsharnaha bi Ishaqa wa min wara'i Ishaqa Yaqub. A ɓangaren Nana Hajar kenan, ta haifi Annabi Ishaqu. Annabi Ishaqu ya haifi, shi ya haifi Annabi Yaqubu. Annabi Yaqubu ya haifi Annabi Yusufu da 'yan uwansa. Annabi Yusufu, wasu malamai sun ce ta tsatsansa, wasu malamai sun ce ta tsatsan ɗan uwansa Bunyaminu aka samu Annabi Yusuf, ay Annabi Musa alaihi salam. A bisa sabanin malamai, sun ce daga jikin Annabi Yusufu ne kai tsaye, wasu suka ce daga jikin ɗan uwansa Bunyamin aka same shi. Dan haka aka to aka to aka to in ka duba za ka ga Imranu da Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani, Ali Imran. Ali Imran ɗin nan, to ba Imranu baban Annabi Musa ba ne, Imranu baban Nana Maryam. Ita kuma wannan gidan gida ne shi ma mai zaman kansa, wanda in ka kalla akwai Imranu a ciki, a cikin family ɗin dangin akwai Zakariya. Zakariya shine baban Annabi Yahaya, Imranu baban Maryam, Maryamu mahaifiyar Isa alaihi salatu wassalam. To su ma daga cikin su ma gida ne na Banu Isra'ila mai zaman kansa. Wa'annan su kuma dukkanin su jikoki ne na Annabi Yaqubu da Annabi Ishaqu, ta inda suka haɗu da Annabi Ibrahim kenan. To wa'annan ɓangaren kenan. To ɗaya ɓangaren shine ɓangaren Annabi Isma'ilu. Annabi Isma'ilu wanda ya zauna a Makka, Annabi Ibrahim ya ajiye shi da shi da mai ɗakinsa, wato Nana Hajar, da suka zauna a nan, ta haifi Annabi Ismailu a wajen. Annabi Ismailu bayan ya girma ya auri ƙabilar Jurhum, wata ‘ya a cikin ‘yan ƙabilar Jurhum, wanda su ne asalin wanda suka fara kafa Makka. To suka dinga hayayyafa har aka zo kan Adnan. Adnan shi kuma har ya zo kan Abdulmuttalibi. Abdulmuttalibi kakan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa da Ubangiji ya halicci halitta, a inna Allah astafa min waladi Ibrahim Isma'ila. To duk a cikin 'ya'yan Annabi Ibrahim din can biyu manya masu tsarkin nasaba, to Allah sai ya zaɓi Isma'ilu yana gaba da Ishaqu. Ma'ana kowa Allah ya bashi daraja. A tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din, kowanne akwai tasa baiwar. Warafa'a fawqahum darajat. Ubangiji sai ya zaɓa a ciki, sai ya zaɓa Annabi Isma'ilu ya kasance ya fi Annabi Ishaqu, ba dan Annabi Ishaqu shi ma ba baya ba ne, ba dan shi ma baya ba ne, kamar yadda Allah ya ce fa fahamna ha Sulaiman, ga Sulaimanu ga Dawudu, wannan uba ne wannan ɗa, sai aka fahimtar da ɗa abinda ba a fahimtar da uba ba. Wannan ba yana nufin uban baya ba ne, a zalika fadlillah yuti man yasha, Allah yana ba kowa ne. Dan haka Ubangiji ya zaɓi Annabi Isma'ilu alayhi salam a cikin ‘'ya'yan Annabi Ibrahimu. Wasu dafa min walad Isma'il bani Kinana. A cikin ‘'ya'yan Isma'ilu sai Allah sai ya zaɓi ‘'ya'yan Kinanatu, wanda za mu zo su in Allah ya a darasinmu na gaba. Sai aka zaɓo su. Shi kuma Annabi Isma'ilu ya haifi ‘'ya'ya 12. Cikin ‘'ya'ya 12 nan akwai Banu Kinanata. To su Banu Kinanatan su ma sun hayayyafa. Sai Annabi ya ce wasdafa min bani Kinanata Quraishan, shi ma Kinanatu ya haifi ‘'ya'ya da yawa. To a cikin su sai aka zaɓi Quraishu. Wasdafa ni min Quraishin, Annabi ce Ubangiji sai ya zaɓo ni a cikin Quraishi gaba ɗaya, duk wanda ake nasabta shi da ba Quraishi to na fi shi, ma'ana kenan. Quraishu su ne mutanen Makka. Mutanen Makka guda biyu ne. Akwai wanda suke zaune a cikin kwarin Makka, su ake cewa Baɗaha'u. Akwai kuma wanda suke hariji Makkata, a wajen Makka suke. Amma waɗannan da suke cikin Makka da wanda suke cikin wajen Makka galibin su duk Quraishi ne mafiya yawancin, sai dai in mutum baƙo ne. To da a cikin su Annabi alaihi salatu wassalamu ya ce Ubangiji Madaukakin Sarki ya zaɓo daga cikin su. Wasu dafa ne min bani Hashim. Wannan yana nan a cikin Kitabul Fada'ili na littafin Muslim. Annabi yana cewa a cikin wannan dangin a zaɓo nan, a ciro nan, a ciro nan, a ciro nan, a ciro nan. Wannan ya isa kai ya nuna maka waye ma'aikin Allah alaihi salatu wassalam. Dukkanin wanda in ka kalle su a cikin nasabar tasa, wallahi zaka daga ba annabi ba sai waliyi. Ba wanda zaka ga in an kalle shi za a yi wani kyankyamin a ce wani dan nasaban mu ne, ba wanda zaka ji wannan kyankyamin a kansa, saboda mai tsarkin nasabar. Duk wanda ka ji shi a ciki nasabun tasibul ula bi hulahu, Qalladatha nujumahal jawza'u, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin littafin Ɗabarani, kuma Alƙali Iyad ya faɗa cikin Ashifa, juz'i na 1, shafi na 165, ya ce inna Allaha azza wa jalla ikhtara khalqahu, haƙiƙa Ubangiji madaukakin sarki ya zaɓa halittarsa, fakhtara minhum bani Adama. To a cikin 'yan Adam sai Allah sai zaɓi, wato a cikin halitta ta sa sai zaɓi 'yan Adam. In ka duba, akwai mala'ika, akwai shaiɗanu, akwai aljanu, akwai dabbobi, dabbobin jinsi jinsi, akwai ƙwari, ƙwarin jinsi jinsi, akwai tsuntsaye, tsuntsayen jinsi jinsi, akwai ruwaye ko ruwa, akwai sama, akwai ƙasa, akwai macizai, akwai duk dai ga sunan. Sai Allah ya ce to duk a cikin waɗannan halittun da ya har duwatsu, har sama, har ƙasa, har komai, ya ce to Annabi ya ce to an zaɓi ɗan Adam ya fi kowa daraja a cikinsu. Ɗan Adam duk ya fi waɗannan halittar daraja, sakamakon haka ne ma aka zaɓe shi a cikinsu. Faktara minhumul araba. To a cikin 'yan Adam su kuma Annabi alaihi salatu wassalam ya ce sai Allah sai ya zaɓi Larabawa a cikin 'yan Adam. Tunda akwai 'yan Adam, akwai Turawa, akwai Larabawa, akwai 'yan Cana, akwai Bahaushe, akwai Inyamuri, akwai gasu nan ƙabilu, ba nau'in ƙabilun da babu. To Ubangiji maɗaukin sarki da ya tashi zaɓi a cikinsu gaba ɗaya sai zaɓi Larabawa, sun fi kowanne. Kuma wanda yake wannan zamanin shi zai fi kowa gasgata wannan zance, domin in ka duba ba wata ƙabila a duniya da Allah ya yi mata tagomashin da aka yi wa Larabawa, musamman Larabawan Jaziratul Arab. Allah ya ba su komai na jin daɗin duniya, ba su da buƙatar wani abu na rayuwa na yanzu nake magana, domin an musu aiki, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi musu aikin, ya shuka musu, ya girbe musu, ya tankaɗe musu, ya tuƙa musu, ya dafa musu, ya ajiye musu, ya fifita musu, kawai ci ya rage musu ɗaukar su. Tare da haka Ubangiji fa cewa ya la uqsimu bi hadha balad, ina rantsuwa da wannan gari na Makka, wa anta hillun bi hadha balad, mutukar an baka ka zauna a cikin sa. Haka malamai suka fassara. To ashe idan Balarabe, kamar da za mu zo a hadisai na gaba, in Balarabe idan ya saba wa Annabi, wannan zaɓin da aka yi wa Annabi ba shi a ciki. Dukkan fatarsa, duk iya larabcinsa, ko ya haddace Alkur'ani, ya haddace littafan hadisi da komai da komai, in dai baya tare da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan hadda ta zama bata masa amfani ba. To ballantana kuma kafiri a cikin su, wanda kafiri ne. Duk sanda aka ji Annabi ya yi irin wannan maganar, yana magana akan wanda suke muminai Larabawa. In baka faɗi haka ba, kaga za ka yi kwaɗu. Akwai kafirai wanda Allah ya la'ance su a cikin Alƙur'ani, akwai munafikai wanda Allah ya la'ance su a cikin Alƙur'ani, to ban da su. To don haka Ubangiji Madaukakin Sarki ya zaɓi Larabawa a cikin jinsin 'yan Adam. Sun maktara araba. To bayan ya zaɓi Larabawan sai ya kuma zaɓi, dan ai su ma Larabawan gida gida ne, gida gida ne, kamar mu nan da muke magana da Hausa, ai Hausa gida gida ce. Akwai Hausar Kano da Jigawa, kusan irin ta ɗaya ce. Akwai ta Katsina, ita wannan ita kaɗai ce, ita kuma akwai ta Zamfara da Kebbi da Sokoto, tasu daban take. In ka tafi Kaduna irin Hausar su daban. In ka je Bauchi zaka ga akwai wasu kalmomin da sun saba da waɗannan. Haka na ka zo Kano ɗin, misali Kano da Jigawa, za ga su ma akwai wata Hausa ta bambanta da wasu. Za ga kamar Hausan mutumin birni daban, Hausan mutumin ƙauye daban. In ka zo cikin birnin za ka ga akwai 'yan cikin gari, 'yan cikin badala kenan, akwai 'yan wajen badala. Za ka ga wasu kalmomi yadda ake faɗar su a cikin badala daban, yadda ake faɗar su a wajen badala daban. To haka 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 haka. To Annabi sallallahu alaihi wasallam, to da aka zaɓi Larabawan su ma ai ɓangare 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 ne. To sai ya ce sun faktara minhum Quraishan, sai ya zaɓi Quraishawa a ciki. Su ne wannan dangin ƙabilar yaren unguwa gidansa Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ne Quraishawa. Duk wanda baya cikin wannan Quraishu to baya cikin wannan, kamar ka ce zirin unguwa ta sa Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai Annabi ce kuma sun mahtara Quraishan, sai Allah a cikin Quraishin ma sai kuma zaɓa. An zaɓi Quraishu, sai aka kuma zaɓa Quraishu. To ai a cikin Quraishu gida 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 ne, kamar da na faɗa gida 12 ne. To fahtara minhum Bani Hashim, sai aka zaɓi Banu Hashim a cikin Quraishu, tunda Gida gida ne, to sai aka ɗauko wancan gidan ya fi kowanne. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce sun mahtara ni min Bani Hashim, sai kuma sai zaɓe ni daga cikin Banu Hashim. Wanda mun zo za mu ga rabuwar su, ta ya aka yi suka haɗu da wa'ancan ƙabilu, ta ya kuma suka rabu. Akwai Banu Hashim, akwai Banu wani, akwai Banu wani, akwai Banu Abdulmuttalibi, akwai Banu Abdiddar, akwai Banu Umayya, akwai Banu, duk kuma za ga tushen su in ka ɗauko guda ɗaya ne. To ta ina suka haɗu, ta ina suka rabu? Za mu zo kan wannan da izinin Allah. Sannan Annabi ya ce sai Allah sai ya zaɓe ni a cikinsu, fahtara ni minhum, sai ya zaɓo ni a cikinsu. Falam azal khiyaran min khiyarin, don haka ban gushe ba zaɓaɓɓe daga cikin zaɓaɓa. Zaɓaɓɓe ne ni a cikin zaɓaɓɓu. An zaɓo su, an zaɓo su, har aka zo na ƙarshen sai aka zaɓo ni. Wannan me yake nuna maka? Annabi sallallahu alaihi wasallam dukkaninsu ya fi su kyan nasaba, ya fi su tsarkin asali, ya fi su daɗin rai, alaihi salatu wassalam. Annabi ya ce ala, ku saurara ku ji, man ahabbal araba, wanda duk ya so Larabawa, fa bi hubbi ahabbahum, saboda yana so na ne ya so su. Ma'ana duk wanda yake son Larabawa ni yake so. Wa man abgada araba, wanda duk ya ƙi ko ya tsani Larabawa, fa bi bugdi abgadahum, to saboda tsanata da yake da ƙina da yake ya tsane su ko ya ƙi su. Amma kamar yadda muka yi bayani a baya, Larabawan a'a, ba za ka so Balarabe kafiri ba, ba za ka so Balarabe munafiki ba, za ka so Balarabe mumini wanda ya imani da Allah, ya imani da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, rayuwarsa ta ƙare a haka, ya mutu a haka. Wannan da su Annabi yake. Duk wanda ya ji zuciyarsa na ƙaiƙayi a kan mumini, to gaskiya yana da matsala. Muminin musamman ba Ƙuraishi, wanda suke ɗan ƙabilar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Balarabi wanda ya bi Allah ya bi Annabi, ka ji wani ƙaiƙayi a cikin zuciyarka a kansa, to wannan shine abin da Annabi yake nufi a nan. Amma Balaraban da ya imani da Annabi tun daga zamanin Annabi har zuwa yau, ya imani da shi gaba ɗayansa, ya taimaki Annabi, yake ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wannan wajibi ne ka so shi. In baka so shi ba ma zai zama na kayi laifi. Wannan yana nan a cikin Tabarani, Alƙali Iyad a cikin Ashifa, juz'i na 1, shafi na 65. Haka na alƙali ya kuma ruwaita a cikin Ashifa daga wani hadisi daga Ibn Abbas. A ƙasan wannan hadisin, Ibn Abbas, Allah ƙara masa yadda, Abdullahi kenan, ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama kanat ruhuhu nuran bayna yaday Allah ta'ala. Ya ce ran Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance haske a nan gaba ga zatin Ubangiji madaukin sarki. An halicce shi a matsayin haske. Shi ne kamar da Malam Kabara, Allah ƙara masa da ke cewa nuruhu asalul wujud wa min nurihin jabat ghayabatu, nuruhu asalul wujud wa min nurihi tilkal kiyanatu. Shine asalin duk wani haske, daga gare shi ne komai ya bayyana. To sai ya ce wannan hasken yana gaba ga zatin Allah qabala an ya haluka Adama bi alfai amin. An ajiye hasken Annabi gaban zati shekara 2000 kafin a halicci Annabi Adamu. Yusabbihu zalika nuru, wannan hasken na Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin tasbihi. Wa tusabbihu almala'ikatu bi tasbihihi. Idan Annabi ya ja, sai mala'iku su amsa. In ya ce subhanallah, sai su ce subhanallah, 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 subhanallah. Annabi yana faɗa, mala'iku na amsawa. Haka Ibn Abbas ya faɗa cikin Ashifa, gashi an kawo. Haka aka dinga wannan har shekara 2000. Falamma khalaqallahu Adam, yayin da Ubangiji ya halicci Annabi Adam alaihi salam, alqa zalika nur fi sulbihi, sai ya jefa wannan hasken a tsatsan Annabi Adamu. Shine aka ɗauko shi aka jefa shi a tsatsan ma'aikin Allah, wato aka jefa hasken, aka ɗauka aka jefa a tsatsan Annabi Adamu alaihi salatu wassalam. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, faƙar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, fa ahbadani Allahu ila al-ardi, sai Ubangiji sai ya sauko da ni zuwa ƙasa, fi sulbi Adam, a cikin tsatsan Annabi Adam alaihi salam, wa ja'alani fi sulbi Nuhin. To da aka cire shi kuma bayan Annabi Adam ya hayayyafa, ya haifi Shisu, Shisu ya jefa wannan, aka zo kan Annabi Nuhu alaihi salam.
To sai Allah sai ya sako wannan hasken na manzon Allah, ma'ana sirrin Annabi sallallahu alaihi wasallam da tsatsansa, zuwa ga Annabi Nuhu. Wa qazafa bi fi sulbi Adam, sai Ubangiji ya sanya Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin tsatsan Annabi, fi sulbi Ibrahima, a cikin tsatsan Annabi Ibrahimu al-Khalilu alaihi salatu wassalam. To summa lam yazalillahu ta'ala yanquluni min al-aslabil karima wal arhami tahira. Ubangiji bai gushe ba yana ciro ni daga karankarma ta mata masu girma zuwa tsatso na maza tsarkaka, hatta akhrajani min abawayya, har sai da Ubangiji ya fitar da ni daga iyayena guda biyu, Annabi wato Sayyidina Abdullah da Sayyidatuna Amina alaihi salatu wassalam. Lam yaltaqiya ala safahin qattu, ba a taba samun su sun fada a cikin wata wauta ba. Wannan yana nuna cewa tsarkin su da darajar su, ko da kaga wani ya ruwaici wani hadisi an faɗi wata illa a kansu, musamman wanda suke ganin wal iyaz billah yan wuta ne, wani ga hujjar hankali ma ba za ta taɓa karɓa ba. Ni da kai da mu yau tsakaninmu da Annabi shekarar 1400, amma ya iya shiryar da mu mun shirya. Amma wanda suka tsuguna suka haife shi kuma ya kasa shiryar da su har ma sun faɗa wuta. Kaga wannan a hujja ta hankali ma wannan ba hujja bace. Ubangiji yana cewa lawan zalna hazal qur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Da za mu saukar da wannan alqur'ani akan dutse, za a samu dutsen ya rididdige saboda tsoron Allah. Amma sai aka saukar da alqur'ani, Ubangiji ce ya saukar da alqur'ani akan zuciyar manzon Allah. Zuciyar Annabi bata rididdige ba, amma Allah ya ce in an saukar da alqur'ani akan zuciyar, akan dutse, dutsen zai rididdige. Sai ga alqur'ani an saukar da shi a cikin zuciyar Annabi alaihi salatu wassalam, amma Annabi bai riddige ba. To yaushe Annabi ya zama annabin? Shine lokacin da an yi Adamu ba a hura ransa ba. To ita kuma Amina ta ɗauki Annabi da alqur'ani kenan, kuma ta zauna lafiya. Wannan ke nuna tsarkinta, har ta iya ɗaukan Annabi kuma ta iya sauke shi. Har ma masu bayani na cewa bata ma san ta samu ciki ba saboda ba wani nauyi, ba wata wahala. Saboda wani mai sharhi suke cewa to ya kwa zai zama mai nauyi bayan shi haske ne? Allahu nuru samawati wal ard, mathalu nurihi. Alqali Iyad ya ce mathalu nurihi nabiyin nan ay nuru Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kamishkatin fiha misbah, kamishkatin kamar tsatso ne na Annabi Ibrahimu har zuwa da ƙarshe. Dan haka tace ni ban ma san na samu, ban san na sami shi ba, sai dai abin da ke zo wa mata na al'adar nan na wata wata bai zo mun ba. Dan haka kaga tsarkin nasabarsa ya dangana da iyayensa. Idan ka cire iyayensa a cikin tsarkin nasabarsa, to ya zama ba abin da aka yi kenan. Duk an gama tato shi, an gama tsamo shi, sai aka jefa shi kuma a tsatsan kafirai yan wuta. Kaga kuma wannan ai an yi ba ai ba. Dan haka jama'a, wannan hadisi ya ƙara tabbatar da tsarkin nasabar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tsarkin iyayensa. Zuwa wannan ne a Al-Abbas babban Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nuni a cikin wannan kasida tasa da ta shuhura, ya ce Rasulullahi, ina son in maka waƙa. Sai ya ce to yi, kada Allah ya sa bakin ka yi wawulu. Dan haka har ya koma ga Allah haƙorinsa ɗaya bai faɗi ba. To kasida ce mashahuriya wadda a cikinta yana cewa summa habattal bilada la basharun anta wala mudgatun wala alaqu bal nudfatun tarkabu safina wa qad aljama nasaran wa ahlahu al-garaqu tunqallu min salibin ila rahimin iza madha alamun ba da dabaqu anta lamma wulidta ashraqatil ardu wa da'at bi nurika al-ufuqu. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya ƙara wa Annabi daraja. Allah Ubangiji ba mu albarkacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wato yan uwa, a wannan gaba saboda yanayin lokaci za mu dakata a nan, sai a darasinmu na gaban Allah da za mu ɗora a cikin bayanin nasabar Annabi alaihi salatu wassalam a cikin wannan tasha tamu ta Alwilaya mai albarka. Ubangiji ya sa mu dace. Abin da aka ji kuskure da gare mu ne, Allah ya mana rahama. Abin da aka ji daidai daga Allah ne. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.